أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. فأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين العزيز الغفار المكور الليل على النهار تذكرة لأولي الألباب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai na Ahlus Sunna wal Jama'a da Allah ya haɗa mu wannan unguwa na Shukura, muna gaida mutanen Shukura, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ranar Asabar, watan 6 na Musulunci yana da kwana 6, shekara ta 1400 da shekara 30, wanda ya kuma dace da watan 5 lissafin Turawa yana da kwana 30, shekara ta 2000 da shekara 9. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu wannan unguwa Shukura, kuma Shukura muna unguwan faɗi ka huta. Muna fata Allah ya sa abin da malumma suka karantar da mu, Allah ya sa albarka daga ciki. Tun malaminmu na farko, Malam Muhammadu Thani, har ya kai ga babban malaminmu Sheikh Ibrahim, ya kai ga babban shehunmu Sheikh Yusuf, har ni almajirinsu na ƙarshe da za mu ɗan faɗi kalma ɗaya ko biyu, abin da za mu karantar Allah ya sa albarka. To, mutanen Shukura, faɗi ka huta, sannunku da hutawa. Idan ba mu manta ba, ranar Asabar da ya wuce, yau sati ɗaya, mun zo ƙasan can muka yi wa'azin auren ƙaninmu. Muka ce wa mutanen Shukura, in Allah ya yadda, in ya ba mu yawancin rai da lafiya, yau Asabar akwai wa'azi unguwan faɗi ka huta, za mu kuma zo mu faɗi muku kuma mu huta. Kai ba ku mamaki, malumman da suka tsaya a nan ba wa'yansu malumma daban ba ne fa. Wa'yanga malumma da kuka ga sun tsaya nan, 'yan kankana na kowa na ta bayani, wa'yanga su ne jikokin Haji Umar. Ba ɗiyan Haji Umar ba ne, jikoki ne. Wannan ke nunin cewa rayuwar Haji Umar rayuwa ne mai albarka. Allah ya sa albarka a cikin rayuwar malam. Kowane lokaci ina faɗi, ba ina fatan ya mutu ba ne, amma ya mutu. Yau ko Haji Umar ya je lahira, ya bar tarihi a musuluncin Ghana. Mutumin da zai zamo al'umma ɗaya, har ya zamo al'umma da yawa, har karatunsa ya haihu, har kuma ɗiyan karatun su ma su haihu, har ya kuma zo ya samu tattaba kunne a cikin karatu, wannan bawan Allah ya kamata ya gode wa Allah. Allah ka ƙara mai daraja. Amma mu da suka tsaya a nan, kai baka mamaki kalmomi da ke fita bakinsu. Dole ne ko ina muka shiga, ko ina a Ghana, ba Shukura faɗi ka huta ba. Na riga na yi bayani shekaru da ya wuce a wurin tafsir. Na ce mu Ahlus Sunna wal Jama'a, ba wani malami Ghana, malami, ba mu da wani malami a Ghana da za ka yi magana game da musulunci, ko ka ce za ka yi ma musulunci fenti, to mu a shirye muke mu baka raddi ko kai wane ne. Allah sa in ka buɗe bakinka Kur'ani ke fita, sai ka zo ka ce za ka yi ma musulunci gyara, to mu a shirye muke mu yi maka gyara, mu yi maka gyara har da kuma gyara cikin magananka. Kuma ko ina muka shiga muna da hujja, muna da dalili. Hujjanmu shine Alkur'ani. Kuma Allah ya ce ko ina kuka shiga ku karanta Alkur'ani, kuma a karanta Kur'anin ku yi bayani. Ina je a cikin Suratul Nahl, Allah na gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, "Inna anzalna ilayka zikra."
إنا أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad, Inna anzalna ilayka dhikr. Ba zikiri ba ne yanda kuke faɗi, ba shi ba ne.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Jama'a, mu kabbara wa Allah. Kaga inda Alkur'ani ya gagara ko? In an ka karanta Kur'ani, in an kai tuntuɓe, dole a komo da kai baya. Kur'ani kenan. Mutanen faɗi ka huta, yau mun faɗi muku mu huta. Wallahi mun zo, mun shirya ne muka zo, ba mun zo wasa ba ne. Kowa ke shugara yau, ina jin in dai ba ɗan sunna na gaskiya ba ne, in yana ɗaki hankalinsa ya tashi yau, sai ya mai kama waɗansu manyan malumma ne, ƙanƙanana ne. Ka san ƙanƙanana, kankanin abu ya fi fitina. In kana neman fitinannen abu, she ƙanƙanin abu. Kaga ɓera, kaga in ɓera kankani na ɗaki, to ya fi manyan ɓera fitina. Ka duba tankwa, idan ka je wurin masu sayar da maganin ɗura, sai a ce maka ga maganin ɗura, in an ka niƙa ka sa tankwa uku, amma sai a ce maka kankani don ya fi yaji. To shine mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Inna anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Musu Allah mun saukar maka da azzikir, ma'ana Alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Musu Allah mun saukar maka da ambato, azzikirin nan ma'ana ambato. Menene ambato? Shine Alqur'ani. Litubayyana linnasi, domin kai wa mutane bayani, ma nuzila ilaihim, abin da Allah ya saukar musu, wala'allahum yatafakkaruna, domin mutane su yi dogon tunani game da abin da Allah ya saukar. Sai sa kaga maluma da suka tsaya daga nan, kowa na ta karanta Alkur'ani yana kawo dalilai. Kowa ya karanci Alkur'ani sai ya kawo dalilinsa, domin ka'ida ne, constitution ne na wa'azi, a karanta Alkur'ani a yi bayani don mutane a yi tunani game da abin da Allah ya saukar mana, shine Alkur'ani. Maluma Allah ya saka musu da alhairi. Jama'a, Allah ya baka hankali don ka yi amfani da hankalinka ne. Da Allah ya baka hankali, wai ka yi amfani da hankalin. Ya kuma baka idanu don ka yi kallo na basira. Ya kuma baka kunnuwa domin ka yi saurare. Ya kuma baka wayo don ka yi amfani da wayonka. Wayo da Allah ya bayar, ya baka ne don ka yi lura. Tafiyan dare da rana, jama'a, babban wa'azi ne. Dare ya yi, gari ya waye, babban karatu ne, wa'azi ne, amma ga waɗanda Allah ya ba su dogon tunani da lissafi. Domin daga cikin juyawan dare da rana, daga ciki ake samu wani ya mutu, daga ciki ake samu wani ya haihu, daga ciki kaji an ce wani bai da lafiya, daga ciki kaji an ce wani kuɗinsa ya ƙare, daga ciki kaji an ce wani ya samu arziki, wani ya zama minista. Jama'a, in ji Allah ya ce wa'annan duka dogon tunani ne. Amma jama'a, duk da haka, duba maganganun da maluma suka tsaya daga nan, har an ka samu wa'ansu suna zagin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, an ka samu wa'ansu suna gaddama da addini. Wannan na nufin rashin dogon tunani da lissafi ne. Karatu na yau na da yawa, shukura, ƙwarai kuma da yawa ne, amma ina ganin yanda yanayi yake ba zai ba mu dama mu yi karatu ba, amma na matsa in yi shi. Domin yau in muka zo wannan unguwan, in ba mu faɗi maganan da Allah ya ce ba, kamar mun rage wani magana ne. Mun faɗi magana, Allah sa kana da rawani mai mita 1000, ko ina muka kai mun gaya maka abin da Allah ya ce. Ba ka kashe mu, ba ka iya ka ƙwace abin da Allah ya ce zai ba mu, kuma ba ka iya hana mu abin da Allah ya ba mu, abin da kuma zai same mu ba ka iya tunkuɗe mana shi. Mu mun yi imani da Allah. Mu muna tafiya da likafani ne, sai sa na sa farin riga. In ka ga na faɗi nan na mutu, farin riga na sa, likafani ne, da shi za ni lahira. Ba mu tsoron ka, ba mu shakkan duk abin da kake takama. Ka bi mu, dama kun sha bin mu, ana tafiya ana bin mu, mu duk bai dame mu ba. Muna son mu yi irin mutuwan manyan mutane waɗanda suka yi mutuwa wurin jihadi, mu shi muke nema. Na ba shekara 50, sai sa ko na tema ba komi. Allah sa mu cika da imani. Abdullahi bin Umar na ce mana, Wai wata rana suna.